Cikin yaudarar da mutane ke ta yi yau, mutum ya yi alkawali zan bari ta yi karatu university, in ta zo gida ne ya ƙi bari ta yi karatu university. Wannan yaudara ne. Kawai kana da maka ce ban bari ta yi karatu university, ya ce ba a auren maka ita, fannisa'u siwaha kathirun. Amma bai yiwuwa ka shiga yarjejeniya ka ce na yadda za ta yi karatu, na yadda za ta yi aikin gwamnati, sai da aka yi wannan yarjejeniyar da kai aka zo gidanka ka ce san baka san wannan ba, wannan yaudara ne. Annabi ya ce mafi sharaɗin da kuka cika shine sharaɗin da kuka halasta farja da shi, watan sharaɗin da da wannan mata haramun ce gare ka, sai ka kafa sharaɗi, ta kafa ma sharaɗi, ka yadda ka je ka auro ta ka dawo, to duk sharaɗin duniya ba wanda ya cincinta a cika kamar wannan sharaɗi. Na baku labarin Zubair bin Al-Awwam, ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna, ya auri mata a Madina. Ta sharɗanta mai cewa lalle lalle sai na je masallaci, zan dinga zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka yadda a yi aure, in baka yadda ba a yi ba. Yana son ta, yace ya yadda, aka ɗaura aure. Bai yiwuwa ya saba, bai yiwuwa ya saba, saboda yaudara ne. Kuma Allah yana suka kullu khattarin, dukkanin mayaudari, kafur, mai butulci. Don haka dole yana da tsananin kishi, in ya ga ta shirya za ta je masallaci, ya ce masallaci za ki je? Ta ce eh, ko za ka hana? Watan kasan sharaɗin mu, ya ce a ban hanawa. Abin ya bakanta mai rai, ya ga cewa ga mata ta hita da daddare ta tafi. Ran nan ya rasa yadda zai yi, saboda ya san mai ya bi ta hanyar masallaci cikin duhun dare. Bayan ta wuce sai ya taɓa bayanta, sai ya sheƙa da gudu. Da yake ita kuma mutuniyar kirki ce, gobe lokacin sallah isha'i ta yi, sai ga bata shirya ba, ya ce an kira sallah, sai ta ce yanzu maza sun ɓaci. Eh, maza sun ɓaci, jiya na haɗu da wani miji. Bata san shi ne ba, amma abin da ya halas ne, halas ya taɓa ai ko saboda bai saboda ai mata ta ce halas ya taɓa, amma dai sai ta haka. Amma a ce kai ka ce a'a, kai ƙememe ka ce baka yi, wannan yaudara ce wadda Allah baya so. Dabara ake sawa a yi abubuwan da suka dace, amma ba a kangarewa a ce ba a yin abin da aka ci ko alkawali da shi. In mutum ya ce shi bai yi, to wannan shi ne. Don haka kada mu kasance mayaudara, kada mu kasance masu butulci.